Lokacin mutuwa yayi, ko a bayi kake, Allah zare ran kawai zai yi. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajalu. Allah baya jinkitawa rai in mutuwa ta zo. Saboda haka wallahi mu kula, muna iya mutuwa a ko ina, a kowane lokaci, sannan a kowane waje. Hakkin da ke tsakaninmu da Allah mu yi ƙoƙari mu sauke. Hakkin da ke tsakaninmu da mutane mu yi ƙoƙari mu sauke. Mu zama masu yafe wa mutane, sai Allah ya sa su ma su yafe mana. Duk laifin da ke tsakaninka da ɗan uwa da bai yafe maka ba, gobe kiyama Allah sai ya tsaye da kai. Ka zamo mai yafewa. Wata rana ka ɗaga hannu ka ce, "Allah, duk wanda ya mun laifi ma na yafe masa." To ba za ka mutu ba kai ma sai Allah ya sa mutane sun yafe maka duk abin da kai masu. Domin gani kake yanzu kai an kuntata maka, zai iya yiwuwa akwai wanda ka kuntatawa wanda wannan laifin kaɗai ya isa ya sa ka a wuta. To in kai ma ka yafe, to sai Allah ya sa a yafe maka. Saboda haka 'yan uwa musulmai, mu kula da ibada, mu sani cewa muna iya mutuwa a kowane lokaci, ba sai mun tsufa ba, ba sai mun yi girma ba, ko da 'ya'ya ko ba 'ya'ya, ko da aure ko ba aure, ko da tsufa ko ba tsufa, tsarin Allah ne, ba za a jinkirta ba. Saboda haka mu sani cewa lallai Allah sai ya tambaye mu akan abubuwan da duk muke aikatawa. Wanda duk ya san yana da tafiya gobe, ai tun yau zai fara shirin guzurin.